Dokpesi ba, amma jaridar The Gazette ta samu labarin cewa yana filin jirgin sama har zuwa ƙarfe 12 na safe ranar Litinin. Ko da yake mahukuntan ƙasar ba su yi gaggawar mayar da martani ga buƙatar neman tsokaci ba. Tsarewar ta zo ne a daidai lokacin da Dokpesi ke shirin ganawa da Atiku a London domin tattauna dabarun da za su tunkari zaɓen shugaban ƙasa a watan gobe.
To nan kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi alƙawarin ayyana yaƙi akan samarwa da rarraba wutar lantarki a Najeriya, kamar yadda ƙasashen Afirka ta Kudu da kuma Masar suka yi. Ya bayyana hakan ne domin tunkarar matsalar wutar lantarki da ake fuskanta a faɗin Najeriya. Obi ya yi wannan alkawari ne yayin wani taro na masu ruwa da tsaki kai tsaye da gidan talabijin na Channels tare da abokan hulɗarsa suka shirya. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya bayyana cewa ya yi tattaki har zuwa ƙasar Masar a shekarar da ta gabata domin yin nazari akan yadda ƙasar da ke arewacin Afirka ta warware matsaloli na wutar lantarki a cikin ƙanƙanin lokaci. Peter Obi ya bayyana cewa idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a watan Fabrairu, to gwamnatinsa za ta samar da megawatt da bata wuce akalla 20,000 ba a cikin shekara 4 na mulkinsa. Sai dai ya bayyana cewa zai iya ƙoƙarinsa domin ganin adadin ya wuce haka.
Datti Baba Ahmad, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, ya zubar da hawaye a daren ranar Lahadin da ya gabata a yayin wani tattaunawar da gidan talabijin na Channels TV ya shirya. Baba Ahmad, wanda ke magana kai tsaye tare da Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa, ya ce iyalinsa sun zama ababen muzantawa da zagi bayan aka zaɓe shi a matsayin abokin takarar Obi. Yayin da yake furta waɗannan kalamai, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya yi ƙoƙarin zira a ƙwarar zuciyarsa hawaye kafin wani lokaci ya ba da uzuri ya fice daga zauren. Masanin tattalin arzikin ya bayyana cewa zai fi farin ciki sosai idan masu sukarsa suka tsaya a kansa shi kaɗai.
To yayin da Datti Babu Ahmad ɗin ya ƙoƙarin jurewa zuciyarsa zubar da hawaye, amma hakan bata samu ba. Idan muka dawo birnin Dabo, ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar YPP a jihar Kano, Dr. Yakubu Uba Muhammad, ya fice daga jam'iyyar tare da marawa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa baya na jam'iyyar ADP. A cewar sanarwar da mai magana da yawun yaƙin neman zaɓen gwamnan a jam'iyyar ADP a Baziso Yusuf ya fitar, Muhammad ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa OAN a ofishinsa ƙarshen mako. A cewar sa dai ya sauya sheƙa ne domin ya goyi bayan burin Sha'aban Sharaɗa na ceto jihar Kano daga taɓarɓarewar gwamnati. Da yake mayar da martani, ɗan takarar gwamna na jihar Kano a jam'iyyar ADP Sha'aban Sharaɗa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar birni da kewaye, ya gode wa tsohon ɗan takarar na YPP Muhammad a bisa yadda ya amanna da tsarin ceto jihar Kano.
A nan kuma an kuɓutar da wani tsohon jami'in ɗan sanda da wata uwa mai shayarwa da jaririnta da kuma wasu ƙananan yara biyu daga cikin fasinjoji 32 da aka sace daga tashar jirgin ƙasa ta Igueben a ƙaramar hukumar Igueben ta jihar Edo. Waɗanda aka al'amarin ya shafa suna jiran hawa jirgin ƙasa zuwa Warri da ke jihar Delta ne da yammacin ranar Asabar, inda wasu 'yan bindiga suka yi awon gaba da su. Sai dai rahotanni sun ce haɗakar jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan banga da mafarauta sun ceto wasu daga cikin su a raye. Jami'an tsaro sun kama ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Edo, CP Chidi Nwabuzo, wanda shi ma ya tabbatar da ceton waɗanda al'amarin ya shafa, ya ce an samu nasarar ceto mutanen tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro.
To ita ko gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da harin rashin tausayi da aka kai wa fasinjoji a tashar jirgin ƙasa ta Tom Ikimi a can jihar Edo. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a na ma'aikatar sufuri ta tarayya mai suna Henshaw ya fitar, gwamnatin ta jaddada cewar ta yi baƙin ciki matuƙa da faruwar al'amarin tare da bayar da tabbacin ɗaukar matakai na gaggawa akan wannan mummunan hari da aka kaddamar a jihar ta Edo. Haka kuma ma'aikatar ta sufuri ta ƙasa ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewar jami'an tsaro tare da sauran abokan aiki na ci gaba da ƙoƙari domin ganin an kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasan da aka yi garkuwa da su, inda kuma sanarwar ta ƙara da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya na bin sawun masu laifin.
Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a ƙasar nan ta yi watsi da rahotannin dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa da ka Itakpe zuwa Warri.
Sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai a tashar jirgin ƙasa a jihar Edo. Manajan darakta na hukumar Fides Okiriya ya faɗa manema labarai ranar Lahadi cewa ba a dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa ba, saɓanin rahotannin da ake yadawa. Ya tabbatar da cewa an kai harin, amma yanzu haka 'yan sanda da hukumar na ci gaba da bincike akan al'amarin, amma ya ce al'amarin bai kawo cikas a ayyukan tafiyar da ofisoshin hukumar ba. Idan ba a manta ba, rundunar 'yan sandan jihar Edo a ranar Lahadi ta tabbatar da cewa wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai farmaki tashar, inda suka yi awon gaba da fasinjoji da dama da ke jiran hawa jirgi zuwa Warri a jihar Delta.
To ita kuwa gwamnatin tarayya ta ce ta kammala shirye-shiryen da suka kamata domin tabbatar da kashi na biyu na gurfanarwa a gaban shari'a ga waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne a wani sansanin sojoji da ke Kainji a can jihar Neja. Babban lauyar gwamnati kuma babbar sakatariya a ma'aikatar shari'a ta tarayya, uwar gida Beatrice Jadi Abba, ita ta bayyana hakan a ƙarshen mako yayin da take zantawa da manema labarai a Abuja. Abba ta bayyana cewa an ci gaba da tsare-tsare da suka kamata kuma shirye-shirye tuni suka yi nisa don ci gaba da shari'ar waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Ta bayyana cewa an dakatar da shari'ar da aka yi a waɗansu matakai daban-daban na wani ɗan lokaci domin tabbatar da gudanar da bincike mai kyau akan waɗanda ake zargin tare da sanya matakan da suka kamata da nufin ganin an yi wa kowane ɓangare adalci.
Ana sauraron labaran yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Sama da sojojin Ivory Coast 40 waɗanda aka tsare a Mali tun watan Yuli sun isa gida, kamar yadda kafafen yada labarai na cikin gida suka bayyana, kwana guda bayan da sojojin ƙasar da ke maƙwabtaka da su suka yi musu afuwa. Sojojin waɗanda tsare su ya haifar da dambarwar diplomasiya tsakanin ƙasashen an kama su ne a ranar 10 ga watan Yulin shekarar 2022 bayan sun isa birnin Bamako, babban birnin ƙasar Mali, inda Mali ta zarge su da kasancewa sojojin haya, yayin da ƙasar Ivory Coast da Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce an kai su ne domin samar da tsaro na yau da kullum daga tawagar Jamus ta wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin 46 sun isa ta filin jirgin sama na Abidjan, babban birnin Ivory Coast, a ranar Asabar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wasu kungiyoyi da ƙwararru sun bayyana cewa ƙarin kuɗin wutar lantarki da kamfanonin raba hasken wutar lantarki suka yi a baya-bayan nan, wanda hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta amince da hakan, ya nuna cewar san ɓangarorin ba su damu da haƙoƙi na 'yan Najeriya ko kuma mutunta su ba. Yayin da suke magana akan batun da a ƙarshen mako, mahukunta da ƙwararru da kuma ƙungiyoyi da ke ɓangaren sun buƙaci gwamnatin tarayya akan ta umarci kamfanonin raba hasken wutar lantarki su janye ƙarin kuɗin wutar da aka yi a baya-bayan nan. Tun a lokacin da wani kamfanin raba hasken wutar lantarki dai ya tabbatar da ƙarin da aka yi, inda ake zargin cewar hakan ya biyo ba a wato al'amura da yawa sun biyo bayan al'amarin, inda 'yan Najeriya suka buƙaci a gaggauta janyewa. Sai dai da yake mai da martani, shugaban ƙungiyar masu amfani da wutar lantarki a Najeriya, Tomi Akinbogun, ya bayyana cewa kamata ya a janye ƙarin na lantarki sakamakon matsalar tattalin arziki da ake fama da ita a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Riyad Mahrez ne ya zara ƙwallo biyu a raga yayin da Manchester City ta samu sauƙin nasarar akan Chelsea da ci 4-0 a gasar cin kofin FA zagaye na uku. Uku daga cikin ƙwallayen da zakarin suka ci a fafatawar a filin wasa na Etihad sun zo ne a cikin mintuna 15 a ƙarshen dawowa daga hutun rabin lokaci, yayin da Mahrez da Julian Alvarez suka zara ƙwallaye a bugun da kai sai mai tsaron gida har ma da ɗan wasa Foden. Mahrez ya ƙara ta huɗu saura minti 5 a tashi. Wanda ne karo na biyu da City ta samu nasara akan 'yan wasan na Chelsea a cikin kwanaki 4, al'amarin da ya bar mai horaswa Graham Potter cikin takaici.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da dala sashen ya nuna cewa Tudun Wada da ke jihar Kano da Doka a jihar Kaduna za a fuskanci ne rana kan ma'aunin sosho 30 da 32, sai Yola da ke jihar Adamawa da ake sa ran za a fuskanci yanayin ɗumi a kan ma'auni na 36, yayin da a jihar Benue ake sa ran za a fuskanci rana tare da ɗumi a kan ma'auni na 38. A kudancin Najeriya kuwa, Ikeja da ke jihar Lagos ana sa ran za a fuskanci buɗewar rana kan ma'auni na 33, yayin da birnin Asaba Jihar Delta da kuma Owerri a jihar Imo ake sa ran za a fuskanci buɗewar rana kan ma'auni na 36. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Bamako a ƙasar Mali ana sa ran za a fuskanci yanayin zafi kan ma'auni na 33, yayin da birnin Harare da ke ƙasar Zimbabwe ake sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 23. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewar ɗan takarar gwamna a jihar Kano na jam'iyyar YPP ya koma jam'iyyar ADP tare da marawa takarar Sha'aban Sharaɗa baya. An yi nasarar kwabatar da wani tsohon ɗan sanda da wata uwa mai shayarwa da kuma wasu ƙarin mutane uku daga cikin fasinjojin jirgin ƙasa da aka yi garkuwa da su a jihar Edo. Gwamnatin tarayya za ta ci gaba da shari'ar waɗanda ake zargi 'yan Boko Haram ne a watan Maris. Daga ƙetare kuwa, sojojin Ivory Coast 46 sun koma gida bayan afuwar Mali.
Duniya juyi juyi, kwado ya fada ruwan zafi. Duniya juyi juyi, kwado ya fada ruwan zafi, kar magana kenan wannan rana ta Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da.